Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zo mana da sabuwar hanya wanda zamu samu wayar mu, zamu ba wayar mu tsaro sosai sosai yadda ya kamata. Takan iya yiwuwa abokin ka ya aro wayar ka, sai ka ga yana shige shige wanda ba su kamata ba, yana shiga waya, shiga nan, ya fita nan, shiga nan, ya fita nan, shiga wani application irin su Opera Phoenix da Google Chrome application irin Facebook haka, ya duba ma abubuwa wanda dai bai ma shafe shi ba, amma kuma sai ka ga yana shiga shi, kai kuma ta iya yiwuwa baka so ana duba maka wannan abubuwan. To ka biyo ni step by step a wannan bidiyon domin ka ga yadda zaka samu wayar ka tsaro. Kuma wannan tsaron zaka sa security da farko, amma kuma duk bayan minti 1 security zai canza daga inda ka kasa. Kai kadai ne kawai zaka san wannan security ya canza, kuma ka san me ake nufi da shi in ya canza. Da farko dai idan ka zaɓi password na farko dole zai canza, in ka cire dole zai canza. Duk bayan minti 1 security zai canza, kai kadai ne zaka gane wannan sirrin. Ka biyo ni step by step a wannan bidiyo domin ka ga wannan sabon hanya. Da farko idan baka subscribe ba a wannan channel, kana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga 'yan uwa abokai su gani su amfana. Mu je mu anta zuwa cikin bidiyo. Da farko dai zaka shiga cikin Google Play Store na wayarka kamar haka. Idan ka shiga cikin Google Play Store na wayarka kamar haka, zaka zo inda aka searching box ɗin nan, zaka zo ka rubuta Ultra kamar da kuke gani ga nan a jikin screen, kamar daga Ultra Lock. Zaka zo ka rubuta shi kamar haka. Bayan ka rubuta shi kamar haka, zaka ga wannan shine icon na application ɗin kamar da kuke gani. Da zaka zo ka danna akan install. Okay, ga nan na pending, ba mu jira shi ya muna downloading ɗin wannan application don mu je mu saka shi tare da ni da ku don mu ji daɗin wannan application ɗin. Na hannun cewa ɗan uwa zai burge ka sosai sosai mutuƙa. Okay, ga nan mun gama downloading, ga nan installing. Bari mu jira shi. Okay, bari mu jira shi kaɗan. Okay, kamar da kuke gani gashi ya danna downloading kai tsaye. Yanzu zan buɗe application ɗinmu kamar haka. Gashi na buɗe cikin application ɗin kamar haka. Okay, ba mu jira shi. Okay, da farko zai ce ka zaɓi pin wanda za ka shiga cikin wannan application da shi. Ba mu sa 1234. Okay, sai danna akan next nan, sai na ƙara sa 1234 domin in confirming, sai danna alamar good. Okay, gashi wannan password ya hau successful, ya hau password ɗin. Sunan kuma wannan application baya amfani da data kamar da kuka gani, baya amfani aiki data. Anan zaka zo ka zaɓi application ɗin da kake so ka kulle. Mu misali muna so a kulle mana WhatsApp na farko. Okay, zai ce ka bashi permission, sai ka danna akan okay. Okay, dan ka danna akan okay zai buƙaci ka danna mai permission, ka bashi allowance. Ga yana nuna maka ka je ka kunna shi a cikin setting, zaka danna kamar haka. Dan ka danna shi kamar haka zai kai ka cikin application ɗin wayar ka wanda baka ba permission ba. Duk wanda baka ba permission ba za ka ga shi allowed, not allowed. Gashi nan anan za mu zo mu danna shi kamar haka, ga wannan zaka bashi permission kamar haka, not allowed, ba mu bashi permission ba kenan. Okay, nan kunna wannan abin nan na kunna shi kenan, ma'ana yanzu na bashi permission, sai ne back kamar haka. Dan nayi back kamar haka, okay, ba mu kuma cikin application namu. Nayi back kamar haka, zan zo in zaɓi application ɗin nake so a kulle maka haka. Na ɗaya na zaɓi WhatsApp, zai ce in ƙara bashi permission, sai danna okay. Dan nan okay, zan ƙara kunna wannan ƙara sai ne back kamar haka. Dan nayi back kamar haka, zan zaɓi WhatsApp a farko ban zaɓi WhatsApp. Okay, ga na zaɓi WhatsApp, sun kulle min WhatsApp kamar da kuke gani. Zaka bashi permission sau biyu ne domin ka sannan ka fara zaɓen abubuwan da kake so a kulle maka. Okay, ba mu ƙara zaɓen neman wani. Za mu zaɓi Face banking mu, muna so a kulle mana gallery ma wajen hotuna, mun samu tsaro, za mu samu security da Gmail. Okay, wannan misali ne dai, duk wanda kake so za ka yi amfani da shi da Facebook. Gashi na zaɓi wannan abin. Da zarar na gama zaɓa, zan zo in danna wannan alama ya ɗige-ɗigen guda uku kamar haka. Gashi na danna shi kamar haka. Bayan ka danna alama ya ɗige-ɗigen guda uku, zaka zaɓi na farko settings. Bayan ka zaɓi settings na farko kamar da kuke gani, ga guri ina aka ce pin type pin, lock type pin, zaka zo ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna lock type pin, ga pin, ga pattern, ga hours and minute pin. To abu dai mafi sauƙi da kana so application ɗinka yana caccanzawa, yana caccanzawa, yana caccanzawa kamar da kuke gani. Yanzu pin ɗin ya canza, an fita, an muku misali, bari in fita cikin application ɗin mu gani. Yanzu na kulle wannan application ɗin kamar da kuke gani, na kulle Facebook, da zan shiga cikin Facebook kamar haka. Okay, bari mu jira shi. Okay, kamar da kuke gani ya ce in sa 1234 kamar da kuke gani, ko an sa 1234 domin ya buɗe mu. Gashi ya buɗe mu successful. Okay, ban nuna muku ɗan abin da ya kamata mu saita a cikin shi wannan application. Okay, bari shiga cikin shi. Okay, bayan na shiga cikin shi, bayan mu sa password ɗin mu 1234. Okay, dan ka zaɓi 1234 ɗin, zaka zo ka ƙara shiga wajen ya alamar ɗan ɗige-ɗigen nan guda uku, zaka zo ka shige shi. Bayan ka shige alamar ɗan ɗige-ɗigen nan guda uku, zaka shiga settings again. Bayan ka zaɓi settings again, zaka danna lock type pin ɗin nan na farko kenan, ga pin, ga pattern kamar yadda kuke gani, ga hours and minute pin. To abu dai mafi sauƙi ka sa a hours and minute pin ɗin nan, domin duk awa ga na sa hours and minute pin.
Duk awa, yanzu muna ƙarfe 5:11, to da awa ko minti, duk minti da in ya harba, to pin ɗin naka fa ya harba. To wannan pin ɗin da wannan mintin zaka dinga amfani. Yanzu muna ƙarfe 5:11, yanzu zan sa ya koma da 12, na saka duk ƙarfe 5:11, to dole sai wannan agogon kawai za ka kalla domin ka fita. Yanzu bayan koma cikin Facebook namu domin ku ga yadda da an sa 1 2 3 4, za ku ga ba zai yi ba, ba zai yi ba. Da an sa 1 2 3 4 ba zai yi ba. Ok, bari mu jira shi, bari mu jira. Bari mu kuma cikin application ɗin ku gani. A baya na sa 1 2 3 4, amma yanzu an sa 1 2 3 4 domin na shiga cikin wannan application ɗin, to ba zai yi ba. Bayan mu sa 1 2 3 4, ok, na sa 1 2 3 4, ga na ce wrong pin number. To wannan pin ɗin ba zai ba domin ya canza. Yanzu muna ƙarfe 5:13. Wannan pin ɗin da kuke gani ƙarfe 5:13 shine pin ɗina da shi zan amfani domin in shiga duk inda nake so. Abubuwan da na kulle da shi zan amfani in shiga. Da zai kuma da minti 14, to dole da minti 14 nan sa. Yanzu ba mu sa ƙarfe 5:14, sai mu sa 0, sai mu sa 5, sai mu zo mu sa wannan mintunan minti 13, sai mu zo mu sa haka 3, sai ka dan take take za ka ga ya buɗe maka haka ko ina, duk inda kulle nan take take, duk inda minti ya canza, to pin ɗinka ya canza, da shi zaka dinga amfani. Ok, idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna alamar like. Idan kuma kai bakon zuwa ne a nan channel, ka taimaka ka danna mana subscribe and then notification. Ok, so mun gode kasance da kai da Uzairu TV Village. Mu huta lafiya.